Yanzu ilimin firamare da na sakandare ya komo aljihun iyayen yara, wanda ga makarantun gwamnatin amma ba a ma sa 'ya'yanmu a makarantun gwamnati. Meye dalili ƙwaya ɗaya? Saboda lalacewar ilimin. Wannan abun shi ne ya tunkaro jami'a, wanda muke ganin cewa in muka bari a wannan lokaci da muke raye, to mu ma Allah zai tambaye mu, kuma 'ya'yanmu ma ba za su ji daɗin abin da ya faru ba. Da muka ga cewa gwamnatin nan abin da ta zo da shi mai amfani ne, ta ce to ta rage kuɗin makaranta, ma'ana kamar mu a Yusuf Maitama Sule University ₦35,000 ake biya. Ita ce ta rage shi ya komo 17,000, 19,000, 20,000, ya danganci da irin program ɗin da kake yi. Ta amma da alƙawarin cewa za ta cika ragowar. To wannan ragowar da ake magana, har ila yanzu da muke magana gwamnati bata cika shi ba. Kuma ka tuna fa cewa akwai hauhawar farashi fa da yake kasuwa, wanda da mu da su da kowa da kowa kasuwa ɗaya za mu je. Kuma idan ya zamanto cewa waɗannan abubuwan da za su kayan koyo da koyarwar na jarabawa da ɗalibi ya kamata ya samu bai same su ba, to fa wannan abun zai taɓa ilimi.
Wai da bakin gwamna ya gaya al'ummar jihar Kano cewar ya zabge kaso 50 cikin kuɗin makaranta da ɗalibai 'yan jihar Kano za su biya jami'an jihar Kano, wai har yanzu ba a fara biyan wannan kuɗi ba.
Wannan abu mun yi murna da ya faɗi wannan magana, kuma shi ne abin da muke magana cewa cikawar ita ce yanzu take, shi yasa har yanzu muke shiga cikin kafafen yaɗa labarai muke sanar da mutane cewa kar ku ga an yi ƙwange ko kuma kar ku ga ilimin ya lalace ku yi tsammanin cewa daga ɓangaren jami'a ne. A'a, daga ɓangaren gwamnati ne, domin in ta cika za mu yi amfani da shi. To sunana ni Comrade Mansur Sa'id, kuma ni ne shugaban malamai na jami'a reshen Yusuf Maitama Sule University.
Kun tattauna batutuwa da dama, musamman abin da ya shafi ci gaban wannan jami'o'i tun bayan karɓar wannan sabuwar gwamnati ta jihar Kano. Za mu so mu ji a taƙaice waɗanne ne ƙalubale na gaba-gaba da kuke fuskanta, musamman wanda a iya cewa tushensu ko kuma maganin ƙalubalen ya ta'allaka ne ga gwamnatin jihar Kano.
To da farko dai shi ne ba a kwaikwayon kuskure ko da matsayin mutumin da ya yi shi ya kai matsayi na mai babban malami, ma'ana kuskure kuskure ne a duk inda aka tarar da shi, kuma gaskiya gaskiya ce a duk inda aka faɗe ta kuma kowa ya faɗe ta. A gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gudanarwar Abba Kabir Yusuf da ta hau kan gwamnati ta ba da sanarwar cewa ta rushe a council na university, wanda ga ƙa'idar kundin mulki, kundin tsari na jami'a, shine council su ne kusan wani level na mai matsayi wanda yake zartar da duk wani abu da yake faruwa a cikin jami'a, wanda shi kansa shugaban makaranta, wato vice chancellor, yana bin umarnin wannan council ɗin. To duba ga yanda gwamnatin tarayya ta rushe nan jihar Kano, su ma idonsu a rufe suka ce sun rushe. Kuma wanda ga kundi abin da ya kamata a ce shine sai an same su da wani laifi. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka ce shine ake ce masa academic freedom and autonomy.
Yanzu kun rasa wannan
Mun rasa wannan. Sannan na biyu shine akwai kuɗaɗen gudanarwa da ake bayarwa na jami'a wanda gwamnatin nan ta dakatar da ba da su, wanda gashi yana ƙoƙarin lalata a ɓangaren ilimi. Na uku shine haƙƙunan ma'aikata da suke cikin jami'a. Ma'ana abin da nake nufi shine ba wai haƙƙi kaɗai na malaman da suke koyarwa a jami'a ba, har waɗanda ba sa koyarwa ma a cikin jami'a su ma haƙƙunan nasu an dakatar da shi, an daina biya. To waɗannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka kiran gwamnati kusan tun da ta hau yau wata 12 muke jan hankalinta akan cewa ta yi duba da wannan abu. Waɗannan abubuwan da muke faɗa ta yi nazari, ta kalla, ta gani, ta dawo da shi. Amma ta yi kunnen uwar shegu, ta ƙi sauraro, wanda har ya kai mu ga wannan matsayi muke tunanin cewa in ta kai mu ɗauki yajin aiki, za mu ɗauki yajin aiki.
Kafin mu matsa gaba, maganar kuɗin gudanarwar jami'a da kuma kuɗin ma'aikatan jami'a, za mu so kaɗan yi wa masu kallon bayani a kai.
To idan aka ce kuɗin gudanarwa ta jami'a, shine ana maganar overhead.
Waɗanne kuɗaɗe ne
Ban san ya zan gaya maka shi da Hausa ba, amma dai abin da ake nufi da overhead shine wasu kuɗaɗe da jami'a take buƙata don ta gudanar da ayyukan ofis.
Da kuma wasu ayyuka da suke tasowa wanda ake siyan abubuwan da shi harkokin jami'a yake tafiya a ciki.
Dama bisa al'ada gwamnati tana biyan wannan?
Gwamnati tana biya. Kamar mu makarantarmu a wancan administration, wancan gwamnatin tana biyan kusan miliyan 20 ne.
A duk wata ko shekara?
A duk wata tana biyan miliyan 20, wanda yana ɗaya daga cikin kuɗaɗen da har kuɗin wutar lantarki da ake biya da siyan diesel yana ciki. Wanda idan kai duba za ga makarantarmu wannan ɓangare da ke Ƙofar Nasarawa hawa 10 ne. Wanda yana ɗaya daga cikin irin waɗannan kuɗaɗen ake amfani da su don a samar da mai wanda zai ɗauki ɗalibai da malamai ya kai su level ɗin da suke so su yi. Wanda rashin wannan abun yana jawo illoli manya da yawa, wanda ɗaya daga ciki shine da yawa daga cikin mata suna samun ɓari na wajen haihuwa. Domin me? Mace za ta hau matattakalar bene sama da guda 10 tana da tsohon ciki, wannan kasan ba ƙaramin haɗari ba ne. To irin waɗannan kuɗaɗen gudanarwa su ake amfani da su domin a tafiyar da waɗannan abubuwa.
Kafin mu je ga ɗaya kashin kuɗin, yanzu haka a rashin wannan kuɗi waɗanne al'amura ya haifar a tafiyar wannan jami'a?
To, da farko dai za mu iya cewa ya haifar da tsaiko wajen gudanar da waɗannan abubuwa da na gaya maka, ko kuma in ce maka a'a, abubuwan da na faɗa ba sa tafiya yanda ya kamata. Domin da yawa daga ciki, musamman kamar shi wannan ɓangaren lifta, za ka ga ta tsaya. To saboda haka sai dai mutum ya tuƙa da ƙafarsa ya hau har matakin da yake so zai hau. To wannan kenan na farko. Sannan na biyu, idan ka taho akwai wasu ɗan kuɗaɗe da ake bayarwa da ake ce musu teaching and learning consumables. Su wasu consumables ne da ake yin amfani da su wajen siyan kayan teaching and learning. Su kansu waɗannan abubuwan su ma suna samun tangarɗa wajen biyan su. Sannan kuma da kuma kuɗin gudanarwa na in an yi za a yi meeting meeting da kuma wasu abubuwa, tarurruka da za a yi na makaranta, duk waɗannan abubuwan kuɗaɗen sun shafi waɗannan abubuwa wanda ya kamata a ce gwamnati ta kalla, ta gani, ta san muhimmancin abubuwan nan, ta biya, to amma bata biya ba.
Bayan nan sai kuma kuɗaɗen ma'aikata da kai magana.
To shi Kuma kuɗi ai haƙƙi ne. Sai in fara daga faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya maka aiki, kafin guminsa ya ƙare ya kamata ka biya shi. Tabbas wannan gwamnatin ta zo ta samu ta gaji waɗannan kuɗaɗe. Ma'ana gwamnatin baya ita muka miƙa wa takardunmu, kuma ta amince ta ba da approval akan cewa a biya wannan kuɗi. To kuma ta fara biya, lokacin ta ya ƙare. To kuma ganin cewa ita gwamnati guda ɗaya ce, abin da waccan gwamnatin ta yi wannan gwamnatin dole ta ɗora a kai, tunda duk kundi ɗaya ne ya ɗora su, muka yi tsammanin wannan gwamnatin za ta fara biya. To amma da ta zo sai ta ce ita tana da shakka da kokwanto ga yanda wannan kuɗin ya taru. Wanda wannan kuskure ne, tunda har waccan gwamnatin ta ce ta yadda da ayyuka a takardun da muka miƙa mata na wannan abu, kamata a ce wannan gwamnatin ta zo ta yi respecting wannan governance ɗin, amma ba ta yi ba. Sai ta ce tana buƙatar a kawo mata takardun da muka kai muka yi arriving a wannan lambobi. Kuma cikin ikon Allah muka ɗauki, ta turo a wakilanta daga ɓangaren finance, daga ɓangaren accountant general, daga ɓangaren ilimi mai zurfi, suka zo suka zauna da mu, muka fito musu da takardu, muka fito musu da mutane, suka kalli yanda muka yi arriving a wannan abu. Kuma abun burgewa, abun jin daɗi, suka ce sun gamsu da wannan yanda abun yake. To ba da bayan wannan mun yi tsammanin cewa bayan an yi wannan za a biya haƙƙunanmu. To da muka sake tuntuɓa sai aka ce ana neman mu bisa umarnin State Executive Council mu zo ga wani wakilai na mutum biyar mu tattauna da su a maimakon a wakilai ne na State Executive Council, cewa a zo a zauna a taɓa alli. Da farko wakilan na abin da suka fara gaya mana, suka ce wannan gwamnati tana da abubuwa da yawa a gabanta. Waɗannan abubuwan da suke gabanta ba zai yiwu ya bayu ta biya wannan kuɗin gaba ɗaya ba, saboda kuɗaɗen da take, abubuwan da take da priority a kansu suna da yawa. To.
To, kuma ba ta da kuɗin da za ta biya mu. Muka ce a ba zancen rashin kuɗi ba ne. In zancen rashin kuɗi ne, mu mun san abin da ake ba wa gwamnati daga ɓangaren tarayya, wanda in kai duba ga waccan gwamnatin ana biyan su bai gaza 4.7 biliyan ba a duka wata. Amma wannan gwamnatin mafi ƙarancin abin da take karɓa shine tsakanin biliyan 12 da biliyan 13 mafi ƙaranci. To kuma idan ka haɗa da kuɗaɗen da take samu na haraji na cikin gida, ka haɗa da abin da take biya na albashi, wannan gwamnatin tana samun rara wanda baya gaza tsakanin biliyan 8 zuwa biliyan 10.
A duk wata.
A duk wata. Muka ce wannan zance ba shi ba ne. Aka ce eh, bai kamaci a fito a yi wannan keke da keke ba, a dawo dai a yi abin da ake buƙata. Muka ce me gwamnati take buƙata? Ga ƙa'idar ƙungiyar malaman jami'a ASUU, ba ma yanke hukunci kai tsaye a matsayinmu na shugabanni sai mun tuntuɓi mutanenmu. To amma saboda muna ganin cewa za a samu maslaha, muka ce to me gwamnati take buƙata? Gwamnati ta ce to ita tana ganin cewa za ta iya biyan mu haƙƙunanmu a cikin wata 4. Do Allah mu duba kuma mu kalli yanayin da take ciki mu karɓi wannan abu.
Ma ban katse ka ba. A wane lokaci kuka yi wannan zama aka cimma wannan yarjejeniya?
Zan shi nake so in kai ka. So a wannan lokaci muka ɗan ja gefe muka cewa eh, ya kamata mu ba ta uzuri. Muka ce to shikenan, mun yadda. Ba na mantawa shugaban wannan kwamiti ɗin ya juya ya kalli ɓangaren kuɗi ya ce da su, yaushe za ku kulle albashi? A ranar, a lokacin rana ce irin ta Lahadi, suka ce ranar Talata za mu kulle albashi. Ma'ana duk wani abu da bai shiga cikin wannan albashin na Afrilu ba to baya cikin albashi. Ya ce to da Allah ku yi mana haƙuri, kamar yadda Executive Council ta bamu mandate cewa da zarar mun zauna da su sun yadda da abin da muka bujiro musu, to za mu fara biyan su a wannan wata. Muka yadda da wannan abun, muka je muka shanye ƙorafi na mutanenmu. Wata ya zo ya wuce, wannan gwamnatin bata biya ba. Muka koma tuntuɓar wannan kwamitin da aka ɗora masa wannan alhaki, muka yi ta kira muna wa text, muka yi kira mai text, mai kira mai text, amma babu sakamako. Sai can daga baya shi shugaban wannan kwamiti ya kira ni ya ce da ni don Allah in zan samu lokaci in zo ƙarfe 4 ofis ɗinsa.
Waye shugaban kwamitin?
Shi SSG kenan. Na ɗau ƙafa na je ofis ɗinsa ni da raguwar mutanenmu tun wajen ƙarfe 4 muka zauna muna jiransa, amma har zuwa ƙarfe 8, 8:30 na dare bai samu damar ya gan mu ba. Kuma mu mun yi zato cewa da ya zo zai ce mana ai kuɗinku yana wuri kaza. Kuma wannan haƙƙi yaya ake samar da shi ne ma? Kar mutane su ɗauka cewa wani kuɗi ne da muke rubutawa. Ga ƙa'ida ta NUC shine duka malami da yake ɓangaren kimiyya, to a ƙa'ida abin da ya kamata a ce yana iya koyarwa a cikin ajinsa mutum 20 ne. Ma'ana duk malami ɗaya zai koyar da mutum 20. Amma yau in ka shiga cikin jami'o'inmu mutum nawa muke koyarwa? To da aka yi agreement na ASUU 2009 sai aka ce to wannan abu a sa shi ya zama excess. Wannan shine haƙƙin wanda daga nan ne ya samo har aka zo wannan level ɗin. To kuma muka zo haƙƙinmu ne in kai duba da yanda yanzu lalacewar kuɗi ta zo. Wannan abun fa mun tura shi ne tun 2020. Yanda lalacewar kuɗi ta zo yanzu yau naira nawa take?
Wai kada ka sha'afa, wane lokaci kuka zauna da gwamnatin Kano tun bayan karɓar wannan mulkin sabuwar gwamnatin nan kuka yi wannan yarjejeniya har ta sa muku wata ko lokaci kuka zauna da su waɗannan executive council ɗin da kai magana?
To sai in ce maka 24 ga watan Afrilu muka yi wannan zama.
da ya wuce.
24 ga watan Afrilu.
Amma har yanzu.
23 ga watan Afrilu muka yi wannan zama. Sannan kuma ya kirawo mu mu je ofis ɗinsa 2 ga watan Afrilu, a 2 ga watan Mayu.
Na wannan da muke ciki kenan.
Wannan da muke ciki. Kaga tuntuɓa ta kai, kuma a lokacin muka yi masa text wanda har yanzu ina gaya maka text ɗin nan ba a dawo an yi reply ɗin shi ba. Ko dan saboda ba mu da muhimmanci, ko dan saboda a'a ba shi da abin da zai gaya mana ya gamsar da mu.
Allah shi ya bawa kansa sani.
Cikin ikirari ko kuma alƙawura da wannan gwamnati tun lokacin yaƙin neman zaɓe na ba wa ɓangaren ilimi muhimmanci.
Gaskiya ne.
A wani zai mamaki idan ya ji waɗannan ƙorafe-ƙorafe naku, amma ba wannan ba. Ina maganar biya wa ɗaliban jami'o'i mallakin jihar Kano kaso 50 na kuɗin makaranta?
To, wato idan kana so mai sauraro ya fahimce mu, shine sai ka fara komawa ka yi magana ta cikin gidansa. Shine mun sani cewa hauhawar farashi ta cinye abubuwa da yawa na rayuwa, wanda ta kai wani jiƙon tumatiri ma za ka siya sai ka ji an ce ma ƙwaya ɗaya ₦50. To kaga in ka kalla sai ka ce hauhawar farashi ta cinye abubuwa da yawa. Gwamnatocin makarantun mallakin gwamnatin tarayya sun yi duba zuwa waɗannan abubuwa, sai suka ga cewa ya zame masu dole su ƙara kuɗin makaranta idan har ana so abubuwan da suke gudanarwa ya tabbata. Wanda in ka kalla za ga a jami'ar Bayero University yanzu mai biyan kuɗin registration ƙasa shine wanda yake biyan aƙalla 100,000, wanda ya sa cewa 'ya'yan jihar Kano da yawa ba za su iya wannan karatu ba. To da muka ga cewa gwamnatin nan abin da ta zo da shi mai amfani ne, ta ce to ta rage kuɗin makaranta, ma'ana kamar mu a Yusuf Maitama Sule University ₦35,000 ake biya. Sai ta ce ta rage shi ya komo 17,000, 19, 20, ya danganci da irin program ɗin da kake yi. To amma da alƙawarin cewa za ta cika ragowar. To wannan ragowar da ake magana har ila yanzu da muke magana gwamnati bata cika shi ba. Kuma ka tuna fa cewa akwai hauhawar farashi fa da yake kasuwa, wanda da mu da su da kowa da kowa kasuwa ɗaya za mu je. Kuma idan ya zamanto cewa waɗannan abubuwan da za su kayan koyo da koyarwar na jarabawa da ɗalibi ya kamata ya samu bai same su ba, to fa wannan abun zai taɓa ilimi.
Wai da bakin gwamna ya ga al'ummar jihar Kano cewar ya zabge kaso 50 cikin kuɗin makaranta da ɗalibai 'yan jihar Kano za su biya jami'an jihar Kano, wai har yanzu ba a fara biyan wannan kuɗi ba.
Wannan abu mun yi murna da ya faɗi wannan magana, kuma shi ne abin da muke magana cewa cikawar ita ce yanzu take, shi yasa har yanzu muke shiga cikin kafafen yaɗa labarai muke sanar da mutane cewa kar ku ga an yi ƙwange ko kuma kar ku ga ilimin ya lalace ku yi tsammanin cewa daga ɓangaren jami'a ne, a'a, daga ɓangaren gwamnati ne. Domin in ta cika za mu yi amfani da shi, kuma ma in ma ta cika cikon nata bai fa kai yanda za a yi a ba da fa a zamani na farashi na yanzu da ya tsalle ba fa. Ka tuna cewa da 35,000 ake biya, shine abubuwan da za a ake ce musu service fee, da ɗalibi duka abubuwan da ya kamata ya samu a jami'a zai samu. To yanzu da hauhawar farashi ta zo, da abun ₦10 yanzu ya koma ₦50, amma kuɗin makarantar ka bai ɗaga ba. To kuma sai aka zo sai aka ce an rage shi ya koma rabi. To ko an cika maka wannan ragowar ma sai ka ƙara yin ciko. Wannan shine abin da mutane muke so su fahimta. Kuma ɗalibi ya zamanto cewa baya samun waɗannan abubuwa zai taɓa ɓangare na ilimi nasa, tabbas zai taɓa ɓangare na ilimi nasa.
Yanzu idan aka ci gaba da tafiya a haka, ina makomar ilimin jihar Kano a gwamnatin da ta sa ilimi ko kuma haɓaka ilimin musamman matasa da kuma ƙananan yara na firamare da sakandare a gaba domin ganin an inganta shi?
To ka ce sakandare amma ba zan so in taɓa ba, amma ka kalla ka gani yanzu su kansu a ɓangaren sakandare ɗin yadda ake shan wahala. Ka kalla ka gani a ɓangaren sakandare ɗin yadda ake shan wahala. Amma tunda ni abin da ya fi shafuwa ta shine ɓangaren ilimin jami'a, zan tsaya a magana ta akan ɓangaren ilimin jami'a. In ka kalli abubuwan da suke ƙoƙarin faruwa shine ilimin zai zo ya lalace, kuma ya zamanto cewa abubuwan da ake samarwa ba a samarwa. Sannan su kansu malamai da suke koyarwa a cikin jami'o'in su ji cewa environment ɗin jami'ar ya musu tsauri, ya musu rashin daɗi, wanda zai bayu ga guduwa na ma'aikata. To kuma alhamdulillahi a constitution ɗin Najeriya in ka duba akwai industrial dispute, shi yasa aka samar da ake ce musu unions. To wannan ƙungiya ta ASUU tana ɗaya daga cikin industrial unions na ma'aikata. Kuma abin da muke yi yanzu wannan halali ne mu kira hankali in ta kama ta bayu mu tsayar da aikin har sai gwamnati ta zo ta yi abin da ake buƙata don mu samar da ilimi mai inganci. Domin abin alfahari ne Ka ce yau ka yi jami'a kaza, ɗanka ma ya zo ya yi ta, ɗan ɗanka ma ya zo ya yi ta. Wannan shine abubuwan da muka gani a Turai. Zai ka ji an ce ai wane ma baban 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 babana wannan jami'ar yayi. To wannan shine ake cewa ilimi ya ɗore. To amma yanzu in muka bari aka lalata wannan ilimin, irin abin da ya faru a firamare ya faru a sakandare, yanzu ilimin firamare da na sakandare ya komo aljihun iyayen yara. Wanda ga makarantun gwamnatin amma ba a ma sa 'ya'yanmu a makarantun gwamnati. Meye dalili ƙwaya ɗaya? Saboda lalacewar ilimin. Wannan abun shine ya tunkaro jami'a, wanda muke ganin cewa in muka bari a wannan lokaci da muke raye, to mu ma Allah zai tambaye mu, kuma 'ya'yanmu ma ba za su ji daɗin abin da ya faru ba. Wannan shine abin da muke ciki.
Daga ƙarshe, wane mataki kuka cimma za ku ɗauka duba da bibiya da kace kun yi a baya har yanzu a buƙatar ku bata biya ba?
To mu a tunaninmu shine ita ƙungiyarmu ta ASUU tana da matakai. Yanzu a mataki da muke da shi kusan na ɗaya da na kusan ƙarshe muke, shine mun kai ƙorafi ga uwar ƙungiya ta ƙasa, kuma mun yi presenting ga uwar ƙungiya ta ƙasa, ta sahale ta ba da wakilanta su zo su tabbatar da wannan abu da muka faɗa. Kuma cikin wannan sati ko sati mai zuwa mutanen nan za su iya zuwa. Kuma idan suka zo suka tattauna da mu, suka tabbatar cewa wannan abu da muke faɗa gaskiya ne, akwai yiwuwar mu tafi yajin aiki. Za mu dakatar da karatu da koyarwar har sai gwamnati ta yi abin da ake buƙata.